Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitabi Bace, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana tafiya a mamakance tana ta gauraya hanya, can nesa da ita ta hango wani hasken gaske. Ji ta yi ana kiranta daga cikin hasken da maɗaukakiyar murya. Ƙara sauri ta yi domin ta iske haske, sai da ta zo kusa da hasken sai ta ga ashe Aisha ce da Fahad a ciki. Suna ci gaba da ƙwala mata kira. Ware hannu Aisha ta yi tana mata nuni ta ƙaraso, tsayawa ta yi tana kallon su. Ci gaba suka yi da kiranta har suka rinjaye ta. Cikin taku a hankali ta ƙarasa kusa da su ta rungume Aisha tana sauke ajiyar zuciya. Ɗago da fuskarta ta yi tana kallon Fahad kamar bata gane shi ba. Shi ko sai murmushi yake ta antayo mata ba ƙaƙƙautawa. Sakin Aisha ta tana so ta ƙarasa inda Fahad yake tsaye, bata samu damar ƙarasawa ba ta farka firgigit. Rarraba ido ta fara yi a ɗakinta, jikinta kuwa sanyi ƙalau kamar an watsa mata ruwan sanyi. Cikin mutuwan jiki ta sauko daga gadonta ta wuce toilet ta haɗa ruwan zafi sosai. Ta shiga ciki wai don ta rage jin sanyin da take ji a jikinta.
Ba laifi, sanyin ya ragu sai dai bai tafi duka ba. Canza wata doguwar rigar ta yi sannan ta kwanta har gari ya waye bata sake rintsawa ba. Mafarkin da ta yi ya ƙi sakin ranta. Haka ta wuni komai cikin sanyi take yin shi. Fahad da Aisha ma da suka yi waya sai da suka fahimci sanyinta cikin magana. Sai dai dukkansu ta ce musu ba komai. Ita ma Mamma zuba mata ido kawai ta yi don ta gaji da ƙaryar da Comfort ɗin take mata. Yau ma cikin daren still mafarkin ta yi ana ta kiran sallah, sai ta yi ta tafiya har ta iske gurin da take tsammanin daga nan ake kiran sallar. Abin mamakin da ta gani a mafarkin shi ne ganin da ta yi tana alwala, bayan ta gama kuma ta shiga cikin masallacin ta yi sallah. Ta miƙa hannunta za ta ɗauki Ƙur'ani ta farka. Duk abin da ya faru da ita a mafarkin nan sai da ya dawo mata, amma duk yadda ta yi ta karanta Fatiha kamar yadda ta yi a cikin sallarta ta mafarki ta gagara. Duk gwadawan da ta yi ko za ta iya, abu ya ci tura, sai kawai ta fashe da kuka. Bacci ɓarawo dab da asuba ya sake ɗauke ta, still mafarkin ta ci gaba da yi, sai dai yanzu murya ta ji ana mata umarni ta ce "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Duk waigawar da ta yi don ganin mai maganar ba ta gani ba, sai maimaita mata kalmar kawai da ake yi. Duk ta firgice, haka ta farka ba tare da ta faɗa ba.
Abin mamaki kuma da ta yi yunƙurin maimaita kalmar sai ta ji ta maimaita ba tare da ta shan wuya ba. Duk da Comfort bata san ma'anar kalmar ba, amma kalmar ta kama ranta. A taƙaice ma bata san kalmar da ake furtawa a shiga Musulunci ba.
Eh, kuma duk da haka ba za mu ce miki musulma ba domin baki furucin da ƙudurtawan zuci ba. Ma'anar imani kuwa ka yi imani da shi a zuciyarka, sannan ka furta shi a harshenka. Ke kuma Comfort kin rasa mafi mahimmanci, wato
bata sa a cikin zuciyarta ba. Abin na Comfort kamar iska, amma fa in ji Mamma, don yau ma cikin farin ciki ta tashi. Sai dai ba ta da kuzari saboda hankalinta da tunaninta baya tare da ita. Shirye-shiryen da take ta yi a zuciyarta, har ɗakin Mamma ta je ta gaishe ta, suka yi ɗan hira sannan ta koma ɗakinta. Ta kira lambar Fahad ta yi ringing biyu ya ɗaga. "Hello my beauty, hello my shining star." Ta faɗa cikin sanyin murya. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "My beauty, ya aka yi? Yanzun nake shirin kiranki domin tunaninki da ya addabi zuciyata. Da shi na kwana kamar yadda na wayi gari da shi." "Ayya dear, ni ai duk bugawar da zuciyata za ta yi sunanka take ambato cikin dare da wuni, ba ta da hutu." Murmushi ya mai sauti don ba ƙaramin jin daɗin furucinta ya yi ba. "Allah ya mallaka min ke beauty." "Amin dear. Yauwa beauty. Dear, daman tambayar ka zan yi." "Me kike so ki tambaye ni beauty?" Sai da ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Idan mutum zai shiga Musulunci, wane irin step yake bi?" Hanzulowa Fahad ya yi daga kan gadon da yake kwance ya durƙusa a ƙasa ya ce, "Hello, kika ce mai beauty? Na san ka ji abin da na ce dear, ka ban amsa kawai." "Ba wasu matakai beauty, babban mataki shine ka furta kalmar shahada. Daga nan sunanka musulmi matuƙar ka furta da ƙuduri a zuciyarka." "Kamar me kake nufi da kalmar shahada?" "Ina nufin furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ƙarasawa ta yi a zuciyarta domin tabbas wannan kalmar ce ta ji a mafarkinta.
Shiru ta yi tana nazarin abin, amma bata shirya sanar da Fahad mafarkinta yanzun ba. Okay dear, zan kira ka anjima, bye. Aha, bye my beauty. Cikin farin ciki Fahad ya kira Aisha ya sanar da ita yadda suka yi da Comfort, sannan ya nemi ta kasance cikin shirin amsar duk tambayoyin da Comfort za ta yi mata. Faɗan irin farin cikin da waɗannan bayin Allah suka yi ma ƙauyanci ne. Yana katse wayar ya kira Zinat, yadda ya mata magana ne ta fahimci lallai akwai latest. Don haka yana cewa ta zo ta fito da gudu daga ɗakinta. Ko wayar bata kashe ba, shi ma tsabar farin ciki bai katse wayar ba. Ya wurga a gado. Banko ƙofar ta yi da muryarta duk da bata san me ke faruwa ba. Gani yayi, gani Yaya Fahad. Kai, amma ke dai Allah ya shirye ki. Gaskiya Yaya Hasib zai kwashi shiririta. Wani Yaya Hasib ɗin? Ta faɗa tana zaro ido. Ganewa da yayi ya kauce hanya ya sa ya ɗan ci magani tare da riƙe kai. Cikin waskewa ya ce, ke ni ma ban sani ba. Shiriritarki za ta sa mutum ya yi ta faɗin shirme shi ma. Tura baki ta yi za ta juya, "Oh sorry my Zinat, dawo ki ji daddaɗan albishir ɗin da zan miki." Ba musu ta juyo, don dama ita ma ta matsu ta ji tsegumin da zai mata. Duk yadda suka yi da Comfort yanzu ya faɗa mata da kuma canje-canjen da yake gani daga gare ta cikin kwanakin nan. Sannan ya ɗora da cewa lallai yana tunanin burin shi ya kusa cika. Ita kam ma Zinat ta fi kowa nuna nata farin ciki, don har ɗebo shoki ta yi, wai yayanta ya kusa aure. To daman gaskiya iyaye a wannan level ɗin sai kun yi haƙuri da yara, musamman mace. Za ta dawo daga hadda, amma wallahi shokin nan ko bata ɗebo a gidanki ba, sai ta ɗebo a gidan ƙawaye. So be patient at this level and so friendly, sai kin yi da gaske sosai. Amma kar ki yarda shaiɗan ya sa ki yi wa ‘yarki baki, domin naka naka ne ko da kana da kowa. Wannan abun da na experience ne da those young ladies. A yi haƙuri iyaye, a jure, a cije, a kuma zage damtse, domin nagari na kowa ne, mugu kuma sai mai shi. Cikin sauri Comfort ta shirya ta ɗauki key ɗin motarta ta bar gidan bayan ta sallami Mamma akan cewa yanzun za ta dawo. Ba ta yi nisa sosai da unguwarsu ba, amma ta bar unguwarsu ta isa wani masallacin da ta saba wucewa a hanyar. Bayan sun gaisa da mutanen da ta samu a gurin, tambayar su ta yi shugabansu. A yayin da suka fahimce ta sun gane liman take nufi. Haƙuri suka bata suka ce ta ɗan jira, nan da minti 30 zai zo ya gabatar da sallar azahar. Kasancewar lokacin ƙarfe 12 ta yi. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, amma baiwar Allah, me ya kawo ki gurinsa? Ba ta yi shakkar komai ba ta ce, na zo na musulunta ne. Dukkansu da suke zaune a gurin sai da suka miƙe tsaye, har Comfort ta tsorata. Kabbara suka yi a tare, sannan wani dattijo daga cikin mutanen ya ce, yarinya, Allah ya so ki da rahama da ya fito da ke daga cikin baƙin duhu ya dawo da ke cikin haske. Allah ya sa musulunci ya amfana da ke ya kuma sa ki tabbata a cikinsa. Sauran mutanen suka ce amin. Godiya ta musu sannan ta koma cikin motar ta kife kanta akan sitiyarin motar. Minti 30 ɗin ba su cika ba sai ga liman, kamilallen dattijo mai cikar haiba. Labarin musuluntar Comfort na iske shi ya shiga cikin farin ciki. Fuskar kamar gonar auduga domin ganin ɗimbin ladan da ya biyo shi har gida. Wayyo Comfort! Turawa liman ya yi aka kira ta, haƙuri ya bata ya ce ta jira su yi sallar azahar. Nan ma godiya ta yi ta sake komawa motarta. Ta yi ta ganin kiran Fahad da Aisha amma ta ƙi ɗaga wayar.
Bayan idar da sallah liman ya sake sawa a kira Comfort. Ta shigo har cikin masallaci bayan tambayoyi da aka saba yi wa sabbin musulunta. Kamar me ya ja hankalinka zuwa musulunci da sauransu, tare da bayyana mata sharuɗɗan shiga addini. Ta kuma tabbatar masa da ta amince da duk wani sharaɗi, sannan liman ya umarci duk abin da zai faɗa Comfort ta faɗa. Gyaɗa masa kai ta yi, kalmar bayan kalma yake furta mata kalmar shahada. Ita ma tana maimaitawa har suka kai ƙarshe. Nan fa masallaci ya ɗau kabbara kamar zai tsage. Comfort kam hawaye ne shar yake ta bin kumatunta. Bayan an tsagaita liman ya jaddada mata bayani akan ƙaddara, yana cewa mafi yawancin lokuta akan samu akasi da rashin fahimta akan ƙaddara. Da yawa sabbin musulunta sukan koma addinansu na baya idan wata ƙaddara ta zo musu bayan musulunci, sai su ga kamar musuluntar da suka yi ne ya jawo musu masifa. Musamman dama idan akan wani abu suka musulunta ba don Allah ba kuma suka zo suka rasa abun, sai ka ga sun juya baya musulunci bayan Allah ya yi bayani a Ƙur'ani yana cewa, yanzu kuna tsammanin don kun ce kun yi imani shikenan ba za mu jarrabe ku ba? Haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suka gabace ku.
Dole sai Allah ya tantance ka musuluntar gaskiya kai ko ta bogi, domin duk wanda ya musulunta don wani to fa ba lallai ya tabbata a cikin musuluncin ba. Ina fata kin shigo addinin Musulunci kenan har abada. Babu wani situation da za a shiga ki koma wani addinin da ba shi ba. Kaɗa masa kai ta yi tare da faɗin, "Na amince." Nan ma aka zuba kabbara kamar za su tsaga masallaci. Yanayi mai daɗi. Ki ɗauka kina gurin Comfort take musulunta, ya za ki ji? Masha Allah, to baiwar Allah, meye asalin sunanki na da? Liman ya faɗa cikin tsantsan farin ciki. Cikin kuka ta ce, "Comfort." To yanzu wani suna kike so a saka miki? Share hawayen fuskar ta ta ce, "Fatima." Nan ma kabbara aka yi har da liman, sannan ya ce, "Lallai kin zaɓi babban suna, sunan 'yar ma'aikin Allah da ya fi so, kuma sunan da ya fi soyuwa a duniyar musulmai. Allah ya albarkace ki. Yanzu kina da waɗanda za su koya miki addini ne ko mu haɗa ki da wanda za su koya miki?" Ina da su. To Malama Fatima, Allah ya zaɓa miki miji na gari mai tausayi da kuma karamci. Mamu suka ce, "Amin." Miƙewa ta ta fito daga cikin masallacin ta shige motar ta. Addu'o'i kam ta sha su har ta gaji. Kuka take yi sosai a motar, amma fa na farin ciki. Daidai lokacin kiran Aisha ya sake shigowa, kai hannunta ta yi kan wayar ta ɗauka. Ta ƙara a kunnenta. Bata jira Aisha ta yi magana ba ta ce, "Ishat, ki zo yanzu please." Jin muryarta tana kuka ya sa Aisha ta zare ido. A razane ta ce, "Subhanallahi, kina ina ne?" Kwatancen gurin da take ta yi wa Aisha, sannan ta katse wayar. Ba a ɗau lokaci mai tsawo ba sai ga Aisha a keke napep. Tana hango motar Comfort ta fito. Ko kuɗin napep ɗin bata biya ba, sai ji ta mai napep yana cewa, "Hajiya, kuɗin fa?" Riƙe kai ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Bata ma san nawa ta bayar ba. Ji ta yana mata godiya. Da sassarfa ta ƙarasa gurin motar Comfort. Ta buɗe ta shiga. "Lafiya C lady? Me ya kawo ki nan?" Ɗaga kanta ta yi daga kifan da take cikin ruɗu. Aisha ta rungume ta ganin tana kuka. "C lady, ki yi haƙuri ki faɗa min me ya same ki?" Aisha ta faɗa cikin sigar rarrashi. "Ishat, na musulunta." "Kin me?" Aisha ta faɗa. "Na ce miki na musulunta yanzun nan. Iyayena ma ba su sani ba." Ai ita ma Aisha bata san lokacin da kuka ya kuɓuce mata ba. Sai da suka yi mai isar su su kaɗai a cikin motar sannan suka haƙura. Dan ba mai rarrashin su ma idan ba su rarrashi kansu ba. Yanzu ki koyar da ni yadda zan yi komai, don ina son tun daga yanzu na fara gudanar da yadda zan gudanar da addinina. Kar ki damu. Yanzu mu je gidanmu, domin dole sai kin yi wankan shigowa addini kafin ki fara wata ibada. Wanka kam na yi kafin na fito daga gida. Murmushi Aisha ta sannan ta ce, "Ba wannan nake nufi ba, wankan tsarki nake nufi, wanka ne da duk wanda ya shigo addinin Musulunci sai ya yi kafin ya fara gudanar da ibadunsa." Kuma Fatima ta faɗa. "Yes C lady." Ke ni ba C lady ba ce yanzu, sunana Fatima. Ta faɗa tana hararar Aisha. "Masha Allah, kin zaɓi suna mai daɗi, Allah ya albarkace ki, amin." A gidan su Aisha ma farin ciki suka nuna mata sosai na shigowar ta addinin Musulunci. Suka yi ta nan nan da ita. Maman su Aisha ta yi mata nata nasihar ta yi haƙuri ta jure duk rintsi kar ta bar addininta. Wucewa suka yi a ɗakin Aisha ta fara gwada mata yadda za ta yi wankan tsarki. Ba su ɗau lokaci ba Fatima ta ɗauke a kanta. Nuna mata toilet ɗin da ke ɗakin da ta yi sannan ta shiga ta yi wankan. An ci sa'a kanta ba uban attach ɗin da take jibgawa. Bayan ta fito daga wankan ne Aisha ta koya mata yadda za ta yi sallah, sai dai Fatiha da Suratul Ikhlas ta koya mata. Ta ce mata ta yi sallah da waɗannan kafin ta koyi sauran. To dama sallah ai Fatiha ita ce almuhim, domin shi ne farilla. Za a iya sallah da Fatiha kaɗai, amma ba za a iya sallah da sura kaɗai ba, ma'ana surar da ba Fatiha. Cikin ƙanƙanin lokaci Fatima ta ɗauke a gidan ta yi azahar ɗinta da la'asar, domin ta musulunta lokacinsu bai fita ba. Da za ta tafi gida kuma duk wani littafi da Aisha ta san zai taimaka mata gurin ibada ta tattara mata, amma waɗanda aka yi su da Turanci. Ta ba ta hijabai guda shida, sabbi ne ma, don ba ta taɓa sawa ba, saboda ba abin da babansu ya fi musu a kaya kamar hijab. A cewarsa, "The way you dress, the way you address." Momin su Aisha ma turarukan humra ta haɗa mata masu ƙamshi, tana faɗa mata koyaushe ta kasance cikin ƙamshi don addini yana buƙatar tsafta da ƙamshi. Sannan ta haɗa mata da Ƙur'ani mai ɗauke da fassarar Turanci.
Har wajen motar ta ahalin gidan suka raka ta. Ƙannen Aisha suna cewa, "Anty Fatima, har gida za mu kawo miki ziyara insha Allahu, amma sai ranar Juma'a." Murmushi Fatima ta ce, "Na gode, amma me yasa sai ranar Juma'a ne kawai za ku zo?" "Saboda a ranar kowane aikin lada darajarsa daban ne, anty," in ji Amatullah, ƙanwar Aisha mai binta. Kaɗa kai Fatima ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Na samu wani ƙarin haske." Bankwana suka yi da alƙawarin Aisha za ta je gidan su Fatima a washegari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.